Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Tanimu Awwal Umar mai Tamim Tech Tube. A yau za mu nuna muku yadda ake creating challenge a cikin Facebook.
TamimTechTube.com.
Saboda za ka ga yanzu an zo wani zamani da za ka ga har kawai kana buɗe social media sai ka ga mutane suna ta wani challenge kaza, ko ka ji an ce smile challenge, ko ka ji an ce budurwa challenge, ko ka ji an ce rashin budurwa challenge, ko ka ga an ce saurayi challenge, ko kuma ka ga an ce rashin saurayi challenge, ko ka ga ana taya ko kuma an ja ana taya wani happy birthday ko kuma happy wata independent ta rana. To ya za a yi kai ma ka ƙirƙiri wannan challenge a cikin Facebook ɗinka? Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin ku ga yadda ake ƙirƙirar challenge a cikin Facebook. Saboda idan yau kuka fara shigowa cikin wannan YouTube channel, abin da muke buƙata da ku shine ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Ita subscribe idan ka danna ba fa kuɗin ka za a ci ba ko kuma a sha ma wani data. A'a, shi subscribe ma'anarsa shine ka kama tashar mu, duk sanda muka ɗora sabon bidiyo zaka dinga samun sa a cikin sauƙi ba sai kana lalube ba. Shine ku biyo mu cikin bidiyon domin ku ga yadda ake ƙirƙirar challenge a cikin Facebook. Amma Facebook in ya danganta, yana da kyau ka samu Facebook Lite ko kuma Facebook normal wanda ya zo daga kamfanin Facebook. Wayannan application guda biyu na Facebook su za ka shiga ciki domin ka ga yadda ake ƙirƙirar challenge a wayarka ta Android. Kai ma a dinga yi da kai. Mun gode. Yadda ake yin challenge shine za ku ga kwanan nan wani abu wai shi challenge ya damu cikin social media. Wani zai ga yaya ma ake irin wannan abun. Za ka ga abu ana ta trending ɗin shi, ana try, za ka ga kai ma ya hau kan profile ɗinka. To hanya ce mai sauƙi yadda ake yin challenge. Sai ka zo cikin Facebook inda aka sa "What on your mind", sai ka danna. Idan ka danna sai ka ƙara danna, sai ka samo hash ka danna, sai ka rubuta sunan challenge ɗin da kake so. Saboda shi challenge ɗin ya ƙunshi abubuwa da dama. Za ka ga wani yana celebration, wani yana against, kowa dai da irin abin da yake a challenge. To abin da zai faru shine, misali kana so ka nuna wani farin cikinka akan wani abu. To sai ka zo ka rubuta sunan farin cikin. Za ka ga wani rashin aure challenge, wani murmushi challenge, wani smile challenge. To ya za a yi kai ma ka ƙirƙiro da naka challenge ɗin? To ni yanzu misali yadda ake yin challenge ɗin shine za ka zo nan, idan ka danna hash sai ka rubuta sunan challenge ɗinka. Kamar ni kun ga ba na sa sunan channel ɗina Tamim Tech Tube. Sai ka zo ka danna lambobin nan domin ka zaɓo space ɗin nan. In ka zaɓi wannan space ɗin na ƙasa sai ka rubuta sunan. Amma ya danganta da irin sunan da kake so. Wani za ka samu sunan nasa ba bi ba ne, to ba ruwanka, kawai sai ka sa wannan space ɗin sai ka sa challenge a gaba. Ni yanzu bari ku ga wannan, ina nuna muku hanya ne. Yauwa. To shi wannan hash da space da challenge ɗin su ne suke indicating daga can asalin injin Facebook za su san cewa ga abin da kake so kai post. To yanzu idan ka gama sai ka danna wannan done ɗin. Sai ka ce post. Bari ku ga. Yauwa, ga shi nan. Tamim Tech Tube Challenge. Be among the first to join. To duk wanda yake friend ɗina ko na yi sharing ta wani group zai ga wannan challenge ɗin. Ya danganta da sunan da ka sa wanda kake so ka ja attention ɗin mutane domin ka ga, za ka ga sunan yana trending. Za ka ga wani miliyan ne ma suka yi join. Za ka ga wani dubunnai, wani miliyan, wani biliyan. To wannan abun shine challenge. Za ku gan shi da alamar kofi. To shine abin da yake trending a yanzu a social media. Kowa yanzu posting ma yanzu an ɗan waye, za ka ga ba sai ka yi wani abu ba, sai ka rubuta wani challenge haka ka tura shi, sai ka ga jama'a suna ta hawa kai suna ta, ko da a ce mutum baya tare da kai, ko da a ce ba friend ɗinka ba ne, zai iya karo da shi kuma ka ga abin yana trending a cikin social media. Yauwa, idan yau kuka shigo wannan channel ɗin, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Yauwa, mun gode.